Salamu alaikum. Ni sunana Abdulmalik Hussein. Ni ne manaja nan NNPC Standard Station na tayoyi na Katsina. Eh to, alhamdulillah, muna yin ƙoƙari dai mu gan dai wannan matsala ta mai ɗin nan, muna yin ƙoƙarin mu dai mu gan mutane ba sa shan wahala da yawa kan mai ɗin nan. Yanda ake turo mana ɗin nan, haka mu kuma muke ba su a kan farashin gwamnati, 184 per liter, haka muke ba su. 184. Eh to, idan ai dole a bi layi, in ba a bi layi din ba abun ba zai yiwu ba. Saboda haka mun yi layi na private daban, kuma mun sake yin layi na commercial daban. Kuma alhamdulillah yana tafiya dai. Mutum ya zo ya hau layi, a cikin minti 20 zuwa 30 ya sha mai da zai fita. Eh, yanda abun yake yanzu, da dai idan muka samu mai kuma muka samu kaman 45,000 liters haka muka sauke. To kwana ɗaya biyu sai ya ƙare, sai mun dan kwana ɗaya biyu haka kafin a sake kawo mana wani mai. Amma yanzu dai gwamnati tana yin ƙoƙari, kuma har haka ma NNPC Limited ma su ma suna yin ƙoƙari su gan dai kullum ana kawo mana mai a nan, kuma kullum haka muke saida, ba irin ba da muke dan sayawa kwana ɗaya biyu kafin a samu mai din ba. Kullum dai akwai mai a nan da kowa zai sha. Eh, wajen zaɓe da ana nuna bambanci ɗin nan gaskiya ne, amma yanda abun yake, kaman kowa ya san yanda maganan tsaro yake a nan Najeriya yanzu. Idan sojoji wanda za su tafi official duty sun zo haka, ai dole a buɗe musu su shiga, su ma su sha mai su fita da wuri. To likita da zai je ya attending to patient, idan ya shigo dole mu sallame shi ya tafi. Ko irin motan ambulance ya zo haka, akwai mara lafiya a ciki kuma akwai gawa a ciki, dole mu sa shi kuma ya tafi. Haka muke yi. Ba wai muna nuna wani bambanci, wani yana gefe haka kawai sai mu sa shi ya sha mai ya tafi, ba haka ba. Duk in ka gan an yi haka din akwai dalili. Ba gaskiya ciki, ba gaskiya ciki. Duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake. Duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake, saboda ya ka gan wani ma, wani masu commercial ma ko sun sha mai, sun biyo layi sun sha mai ma, za su je kuma su dawo kuma su sake hau layi. Wani ma sai ya yi sau biyu sau uku a rana. Wanda wani ma yana tunani zai yi sau biyu ko sau uku, in bai samu ya yi sau biyu sau uku ɗin nan, sai ya kawo ya ce shi yana nan a nan ya kwana kuma ba shi bai samu mai ba har yanzu. To su kwastomomi dai, ba yanda za ka yi kowa, in ka yi wani zai ce ka yi daidai, wani kuma ya ce ba ka yi daidai ba. Kowa yana neman yanda, kowa yana neman biyan buƙata. Sai dai haƙuri za mu dinga ba su, su dinga bin ƙa'ida kuma su dinga bin layi ɗin nan ɗaya bayan ɗaya. In Allah ya yarda, tun da akwai mai ɗin nan kullum muna cikin saida, za a sallami kowa ya tafi. Domin tun yau da safe ɗin nan ba wanda ya zo da safe ya ce shi bai sha mai a nan ba. Kowa ya sha ya tafi, wasu kuma sun zo kuma suna tafi. Kuma gobe ma haka za mu ci gaba da ba da. Sai dai mu dinga, muna ba su haƙuri dai su dinga hakura da mu, mu kuma abin da ya kamata mu yi musu yanda za a yi serving su, su ji daɗin mu dai, in Allah ya yarda za mu ci gaba da yi musu.